Yaro da ke yankin ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara sun nemi gwamnatin jihar ta kawo musu ɗauki sakamakon yadda 'yan bindiga suka matsa musu, duk kuwa da harajin sama da naira miliyan 60 da suka bai wa 'yan bindigar domin kar su kai musu hari. Sai dai gwamnatin jihar ta Zamfara ta ce ba ta da masaniya akan halin da suke ciki, amma za ta ɗauki mataki kan hakan. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garin na Birnin Yero da ke ƙaramar hukumar ta Shinkafa a jihar Zamfara sun ce 'yan bindigar sun nemi da su bayar da kuɗin ne don fansar garinsu, tare kuma da na sako sauran mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su. Wani daga cikin mazauna garin ya ce duk da kuɗin da suka baiwa 'yan bindigar, akwai sauran 'yan uwansu a hannunsu.
A kuɗin hamsar da za mu bailo uwayenmu a kan kuɗi naira miliyan 30, kuma bayan haka sun sake dawa sun ɗauki mutum biyu. A magana gana nake ma, yau kwana 2 aka tahi aka sa kai miliyan 2, suka riƙe kuɗin kuma suka ba wanda ya kai kuɗin kashi, kuma sun ka sake a zo mashi kuɗi. Jiya kuma aka kai naira miliyan 2, su ne suka tashi naira miliyan 32 da wasu daga.
Idan na fahimce ka, kuɗin na biyan fansa ne ko ku a'a kada su kawo muku hari?
A'a, yanzu kuɗin da muka kai banda waɗancan miliyan 32 da dubu 500. Miliyan 30 na hamsar gari ne.
Su sauran mutanen da aka yi garkuwa suka ɗau tafi da su, shin sun sako su ko kuwa har yanzu ne?
Sun sako mutum 25. To guda biyu ɗin da muke magana yanzu, yau sun ce idan an kai musu wannan miliyan 30 za su sako mana sauran mutum biyu.
To kamar jumlatan nawa kuka ba su?
Naira miliyan 62 da 500 su muka ba su yanzu jimilli.
To amma kun yi yunƙuri ku sanar da jami'an tsaro cewa ga halin da kuke ciki?
Jami'an tsaro a lokacin sun ba da mana ɗoki, amma sun tiri da daddare cikin gari.
Shi ko wannan mutumin cewa ya yi suna cikin fargaba, duk da cewa ku an kai wannan kuɗi, saboda fargabar 'yan bindigar su sake dawowa su sake kawo musu hari, inda ya nemi hukumomi da su kawo musu ɗauki.
Har yanzu gaskiya wasu ba su ba da jikinsu ba, tunda har yanzu akwai waɗanda ba su iya kwanta gidajensu gaskiya. Tunda duk irin waɗannan mutanen da a gefe gefen gari gaskiya da yawa suna shakkun komawa gidajensu wanda zai dawo daga baya. Wato mutane suna iya kamar yaudara, ana ganin kamar sun ɗan ja jiki da suka yi a koma cikin gidaje kuma su kara kwaɗo mutane. To kaga muna neman agaji da gwamnati tun daga matakin jiha har na tarayya da ta taimaka mana da jami'an tsaro wannan gari.
Ja'far Kaura ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, ya mayar da martani.
Gwamnatin jihar Zamfara ba ta da bayani akan wai wasu mutane ba ma na Birnin Yero ko na ina su wai su haɗa kuɗi domin su ba 'yan bindiga don su sakan masu mara su yi fitsari ko kuma wai su sako masu wasu mutane. Akwai askarawa waɗanda aka ƙirƙiro domin ainihin su iya ba da kariya ga garuruwa, ciki har da ita Birnin Yero ɗin. Amma ana duk yadda za a yi domin 'yan bindiga na a fargaɗe su a karkare su, kuma an shayi ana kuɓuto mutane, kuma ko su mutanen Birnin Yaron gwamnati na nan da hitar da dubaru ƙwarai da gaske domin ganin yadda za a yi inda duk waɗannan mutane suke an samu nasu an kuɓuto masa, kuma an kashe 'yan bindiga da ke waɗannan yankuna.
Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohi da matsalar tsaro ta fi kamari a faɗin Najeriya, inda barayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka tare da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa, ga kuma sacewa da ƙwace amfanin gonar da manoman suka shuka. Sai dai gwamnatin jihar da ta tarayya da jami'an tsaro na cewa suna bakin ƙoƙari don magance wannan matsala, wanda ko a baya-bayan nan sai da jami'an tsaron Najeriya suka sanar da halaka wasu manyan 'yan bindiga da suka addabi jihohin na Zamfara da Katsina da Sokoto, Zamfara, Kebbi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.